Sauran mu minti nawa? 15. To bismillah, karanta tambayoyi.
Na'am. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah.
Ya ce mutane za su yi addu'a suna ɗaga hannu sama, sai wasu suke istidlali da wannan cewa Allah yana sama, yana neman ƙarin bayani akai.
Wai wani ya ce wai daga hannu da ake yi sama ana roƙon Allah yana nuna cewa Allah yana sama kenan. Wato waɗannan mutane da muke muku karatu, muke zayyana muku gaskiya, kuke ganewa, muke fide muku cuwacuwan da suke yi wajen cutar da al'umman manzan Allah da sunan sunna. Kaga sun cutar da mu, sun ce mun ce Allah baya sama. Mu babu yanda muka ce Allah baya sama, ba yanda muka ce Allah baya sama. Eh, Allah samamme ne a sama, amma sama ba guri ne da Allah ya tare yana zaune a can ba. Wannan shine aqidan mu. Allahu mawjudun bila makan. Yanda muka ce Allah bai tare a sama ba, to haka Allah Ubangiji bai tare a ƙasa ba. Sabila da sama da ƙasa gaba ɗayansu samar da su Allah ya yi daga baya. To Allah da ya samar da su daga baya, ɗayan biyu zai zamo. In ma sama da ƙasa suna nan tun fil azal tare da Allah, wannan kuma ba zai yiwu ba. Wannan ya warware sifan Allah na alƙidamu. Ko? Laysat li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Ya warware sifan Allah na alƙidamu idan an ce sama da ƙasa suna nan fil azal tare da Allah. Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake da wannan aƙida. Wannan aƙida kuma zandaka ce, ilhadi ce ta alhawaditha la awwala laha. Halittu ba su da farko. Kaf malaman musulunci sun yi raddi ma wannan aƙidar ta Ibn Taymiyyah, alhawaditha la awwala laha. Kaf sun yi mata raddi, sun yi mata fata-fata, ta sha bamban da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. To wanda suke cewa Allah na sama ko Allah na zaune akan al'arshi, kuma su ce Allah na sama da ma'anan ba'inun an khalqihi, yana can a sama ne yake hango abin da ke faruwa a ƙasa. To su ba mu amsa ɗayan biyu. In ma sama da ita da Allah tare samuwansu yake, ba daga baya aka samar da ita ba. In ma kuma daga baya Allah ya samar da ita sai ya taso daga inda yake sai ya dawo cikinta. To su ba mu amsan ɗaya, a wanne suke? A'a, suna nan sama tana nan tare da Allah ne tun fil azal, ko kuma Allah ya yi intiƙali ne bayan ya halicci saman, kaman ka gina gida shikenan sai ka taso ka zo ka shigo cikin wannan gidan ka sasuka ka shiga cikin ɗakinka, kamar yadda yake rubuce cikin maganganun Ibn Taymiyyah. Saboda haka duk wanda ya ce Allah, mu muna da aƙidan Allah samamme ne a sama, samuwansa tana sama, amma mu aƙidan mu ba Allah ya tare a sama, sama nan ne falonsa, nan ne cikin ɗaki, nan kuma ƙasa nan ne can wata mamlakan da yake mulkanta ba. Ba haka ba ne wannan. Wannan aƙida ne irin na Lata da Uzza, aƙida ne irin na masu bautar Lata da Uzza, aƙida ne irin nasu, aƙidansu a gurinsu Allah na sama. Idan sun zo ma sai su ce wai ai ko Kirista ne ma wai sai su ce wai wanda yake sama. To bari a ba ku amsa. Allah Ubangiji samamme ne tun kafin sammai, samamme ne tun kafin ƙasai, samamme ne bayan sama da ƙasa da al'arshi sun ƙare, samamme ne da farkonsa bata da farko, ƙarshensa bata da ƙarshe. Don haka samamman da baya da farko ya koru a ce ya dawo cikin halittarsa, ya dogara da halittarsa. Su da suke ce Allah na sama, a gurinsu Allah na zaune ma ɗare-ɗare akan al'arshi. Ibn Taymiyyah ma ya ce Allah ya cika al'arshi cicif cicif, ya cika al'arshi. Haka ya faɗa, ya cika al'arshi cicif, sai sulusin dare ya yi shikenan sai ya tashi ya duro sama ta uku.
La hawla wala quwwata.
Haka ya faɗa, ya zo ya duro sama ta duniya. Sulusin dare na yi dai sauko. Ibnu Taymiyyah yana huɗuba a masallaci aka nemi fatawansa, ya ce haka Allah yake sakowa kamar yadda na yi hubudi, sai ya sako daga kan matakala na mimbarin sai sako ƙasa. Wallahi tallahi wannan aƙida ita ce mafi munin aƙida bayan aƙidan mushirka da kafirci. Ita ce mafi munin aƙida. Kuma musulmi in ya samu kansa cikin wannan, sai dai kawai mu ce Allah Ubangiji ya shiryar da shi, sai dai mu ce Allah ya shirye shi. Kuma mun faɗa cewa ayoyin nan da suka ce Allah yana sama, akwai fa ayoyin Alƙur'ani da suka ce Allah na ƙasa. To za mu yi imani ne da wancan mu bar waɗannan? To mu mun yi imani da su gaba ɗaya, mun yadda na sama amma bai tare a can ba, mun yadda na ƙasa amma bai sauko ƙasa ba.
A'a, mun yadda shi samamme ne, ba a sama ba, ba a ƙasa ba, ba a gabar ba, ba a yamma ba, ba a kudu ba, ba a arewa ba, sabila da gabar da yamma da kudu da arewa da sama da ƙasa duk halittan Allah ne. Kuma Allah Ubangiji laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Na ji wancan ɗan tashan tanshin, kun san ɗan tashan tanshi? To na ji shi yana cewa wai ai daga cikin hujjojin da zai tabbatar maka da cewa Allah yana sama, in ji shi, daga cikin hujjojin da zai tabbatar maka da cewa Allah na sama, saboda Allah ya ce wa huwal aliyul azim, shine maɗaukaki, sabbi hisma rabbikal a'la. Wai a'ala shine wai yana sama, wai a'ala shine yana sama. To akwai maganan da Abul Mansur al-Baghdadi ya faɗi cikin wani littafinsa mai suna Tafsirul Asma'i was Sifati, a shafi na 20 ya faɗi wannan magana. Ya ce wal wajhu thalis an yakuna al-uluwu bi ma'anar ghalaba. Ya ce fiska na uku, idan ka ji ma'anan uluwi ya zo a Alƙur'ani, to ya zo ne da ma'anan al-ghalaba, Allah ya yi rinjaye, ba wai Allah ya yi can sama ya yi uluwi irin na can gidan sama ba, haka ba ne. Al'uluwu bi ma'ana al-ghalaba, ma'anan sa rinjaye. Ya ce dalilin da ya sa kuma al'uluwu idan ka gan shi a haƙƙin Allah yana nufin rinjaye ne, ƙala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗi wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa a cikin suratu Ali Imran. In kuntum muminina, aya na 139, Allah ya ce wala tahinu, kar ku yi rauni, wala tahzanu, kar ku tsorata, wa antumul a'launa. Me ma'anan wa antumul a'launa? Ma'anan wa antumul a'launa wa antumul ghalibun, ku ne za ku yi galaba. Ba wai ma'anan wa antumul a'launa ku ne kuka hau sama ɗare ɗare su suna ƙasa. Babban bala'in da suka kunno da shi domin su siffanta Allah wallahi shine ƙaryata cewa babu majazi. Ba majazi, duk abin da ka gani a Alkur'ani hakika ne, ba wani majazi. To Allah Ubangiji kuma tuntun ya riga ya kunce musu zani, ya ce shi ya saukar da littafi, huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Sai su ɗibo sifofin Allah sai su ce wallahi sai an dangana ma Allah wani cuwaci wanda suke yi, sai su ce nudifu lillahi ma adafa li nafsihi, da mu jingina ma Allah abin da ya jingina ma kansa, tunda shi da kansa ya ce yana da hannu, da mu jingina masa hannunsa, tunda shi da kansa ya ce yana sama, da mu jingina masa samansa, tunda shi da kansa. Da akwai bambanci malam jahilu tsakanin athbata li nafsihi da kuma adafa li nafsihi. Akwai bambanci tsakanin adafa li nafsihi da asbata li nafsihi. Ya jingina ma kansa daban, ya tabbatar ma kansa daban. Abubuwa nawa Allah ya jingina ma kansa wanda in ka tabbatar ma Allah da wannan ka zama kafiri? Abubuwa nawa? Ba Allah ne ya ce nasullaha fa nasiyahum ba? Sun mance da Allah, Allah ya mance. Allah na mantuwa? Kana faɗa yanzu ka zama murtaddi kafiri. Kana ce Allah na mantuwa ka zama kafiri. Amma gashi shi ya ce nasullaha fa nasiyahum, sun mance da Allah, Allah ya mance da su. Ba Allah ne ya ce inna Allah la yamallu hatta tamallu ba? Baya ƙoshi sai kun ƙosa. Yanzu yanzu kana ce Allah yana ƙoshi ka zama kafiri. Mallam, akwai bambanci tsakanin adafa li nafsihi da athbata li nafsihi. Dan ya ce hannu ba yana nufin ya tabbatar ma kansa jariha ba. Shi yasa babu wani mafita in ma mutum ya bi hanyar salaf cikin tafwidi, in ma mutum ya bi hanyar khalaf cikin ta'awili. Wallahi duk wanda ya tabbatar da waɗannan sifofi a zahirinsu ma Allah ta'ala, wallahi kai tsaye yana siffanta Allah da gunki ne da dodo. Wallahi da gunki da dodo yake siffanta Allah. To gashi nan da kake kafa hujja kake ce sabbi isma rabbikal a'la, Allah Ubangiji yana to a'ala idan ya zo ga a'ala nan ya zo, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Ana nufin a'launa ku ne alghalibuna li a'dha'ikum, ku ne za ku yi galba akan abokan gaban ku. Ai a larabci ma akan ce alautu ala qarni, na yi nasara akan gwami na. Ba a faɗan wannan? Allah ta'ala ne yana yin magana akan Fir'aun, ya ce inna fir'auna, ku buɗe kunnen ku ji wannan ayan, inna fir'auna ala fil ardi, lallai fir'aunu ala fil ardi shine ya je sama. Ma'anan ala fil ardi kenan malam, Ustaz, ala fil ardi ma'anarsa shine ya je sama? Wallahi tallahi ba su fahimtar nassi, suna batar. Yau yau nake ganin wannan wani mai irin wannan mummunan aƙidan yana ce ai Allah yana sama, shi yasa in za a yi addu'a sai a ɗaga hannu. Mun je Makka sai muka haɗu da wani babban shehin ɗariƙa, he muka je muka ce a mana addu'a, he muka ga ya ɗaga hannunsa sama. Da Allah yana nan ai da here mu ga yayi haka. Wallahi aljahalu darrun, jahilci cuta ne, kuma mafi munin jahilci da'un da wiyun ma a barrasa qimuhu in lam yusa'ad bid dabibil munjidi, shine aljahilul murakkabu, jahili murakkabi wanda shi bai yarda shi jahili ba. To gashi Allah yana ce inna fir'auna ala fil ardi. Ma'anan ala fil ardi shine ghalaba wa takabbara wa daga, yayi rinjaye, yayi girman kai, yayi dagawa. Gashi nan Allah yana faɗa mana dangane da Annabi Sulaiman da shi da Bilkis kissansu, wa Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina. Wa Allah ta'alu, a alan da kake kafa hujja da shi cewa Allah na sama, menene ma'anan wa Allah ta'alu alayya a suratul Naml aya na 41? Ai la tatakabbaru, kar ku min girman kai, shine ma'anan la ta'alu alayya. Ma'khuzun min al-uluwi, ana nufin uluwi shine wannan a'alan da kake kafa hujja da shi, sabbi hisma rabbikal a'ala. Ku kuna ɗaukan uluwin Ubangiji shine uluwi na makani. A'udhu billah. Wallahi wannan ba aqidan musulmi ba ne. Kuma duk wanda yake jin ya ci ya koshi ya isa, wallahi ya zo mu muqabala da shi akan wannan. Wallahi duk wanda yake cin ya ci ya koshi ya isa zai tattauna akan wannan, wallahi ya zo sai mun tabbatar da cewa wannan aqida ta cewa Allah yana can sama ɗoɗar yana hango ƙasa, wallahi sai mun tabbatar da wannan aƙida ba ta musulunci ba ne, ba ta musulunci ba ne. Me Abu Ja'far at-Tahawi ya faɗa cikin littafinsa al-Aqida at-Tahawiyya? Yace la tahwihi al-jihatu sit, jihohi shidan nan babu yanda ya taro Allah, kasa'idil mubtada'at, kaman sauran halittu wanda zaka ga wasu suna sama, wasu suna ƙasa, wasu suna gabar. Mala'iku dai suna sama ne, nan ne wajensu, wasu suna gabar, wasu suna yamma, wasu suna kudu, wasu suna ruwa, wasu suna ƙasa. To shi Allah baya bai keɓanta da ko'ina cikin waɗannan wazajen ba, shabila da shi ne ya halicci waɗannan wazajen, kuma shi ne alƙa'imu bi zatihi. Menene wal qiyamu bin nafsi? Kun san su ba su yadda da wannan aqidan na al-wujud wal qidam wal baqa wal mukhalafatu wal qiyamu bin nafsi wal wahdaniyya ba, duk ba su yadda da wannan ba, duk ba su yadda. Da mu zo duk karatu yanzu minti 45 zamu na yi aqida, da mu na warwarewa sai mun fahimtar da ku aqida. Ga abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, amsan wanda yayi tambaya akan cewa wai ko mai ɗaga hannu sama, ai idan ya ɗaga hannu sama yana nuna cewa Allah yana sama ne. To zo da Allah a ɗan baka wani kyautan karatu wanda kila karambaninka bai je wajen ba, karambaninka bai je wajen ba. Ka duba al-Qurtubi al-Jami'u li ahkamil Qur'an, gashi ga al-Jami'u nan, ya je ya duba al-Jami'u li ahkamil Qur'an mujalladi na 18, shafi na 141. Ga abinda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, ya ce wa wasfuhu bil uluwi wal azamati la bil amakini wal jihati wal hududi li'annaha sifatul ajsam wa innama turfa'ul ayadi ko turfa'ul aidi bid du'a'i ila samai li'anna as-sama'a mahabatul wahyi wa manzilal qatari wa mahallal qudsi wa ma'adanal mutahharin min al mala'ikati wa ilayha turfa'ul a'mali ila qawlihi wa kana fi adhalihi qabla khalqil makani waz zamani la makana lahu wa la zamana lahu wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Wallahi tallahi ba su karatu. Al-Imam al-Qurtubi wanda ya rubuta al-Jami'u li ahkamil Qur'an yana daga cikin manya-manyan tafsiran da ake ba ash'are ne, shine ya rubuta littafin Qurtubi jalla an tamthili wat tashbihi wa an makanin yastaqirru fihi li'annahu kana wala makan fil azali lam yahwihi zaman. Shine yake da wannan akida. Yace abin da yasa ake daga hannu sama a yi addu'a ba wai an daga bane ana miƙa ma Allah dan Allah yana can sama. Allah ya ce wa huwa aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Yana kusa da mu, yawwa mu Allah mu ba a can yake ba, Allah mu yana tare da mu.
Allah mu yana tare da mu. Ana ɗaga hannu ne sabila da nan ne mahabbatul wahayi, ta nan wahayi yake sauka. Kuma Allah ya ce duk ayyukan mumine sama ake ɗaukakawa, akan kai shi sama ne. Ilaihi yas'adul kalimut tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Yace wannan dalilin yasa in da ayi addu'a sai a ɗaga hannu sama, sabila da aikin ya tafi sama, ba dan wai ana miƙa hannu ma Allah yana can sama ba. Amma za mu zo mu warware waɗannan maganganu ɗani da ɗani, minti 45 biyar za mu na yi, mu yi minti 10 muna warware matsalan aƙida, mu yi minti 5 mu amsa muku tambayanku. Da ku yi haƙuri ma da tambayoyinku, wannan ya fi tambayoyin naku muhimmanci. Allah ya ƙara mana imani. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana san manzan Allah. Wannan mu Shek Tahiru, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Fatiha da salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.